Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan zazzafar tasha mai faɗakar da ku da nishaɗantar da ku masu sauraro, wato tashar Wanda muke sako muku ƙayatattun karatun littattafan Hausa domin faɗakarwa da nishaɗantar da ku masu sauraro.
Abokin Hira.
A yau muna tafe da wannan littafi ne, wato littafin 'Yar Barikici ko 'Yar Gala na marubuciya Nabilan Silab Antin S&S. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribe, liking da latsa alamar ƙararrawar sanarwa da kuma ajiye rubutaccen saƙo wato comment.
Kuma masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne a inda Humaira da ita da Badamasi suka shigo gidan bayan sallamarsu da kotu ta yi a yau. Yayin da kuma da suka shigo ne Humairan kewar mahaifiyarta ta lulluɓe ta, wanda ta durƙushe a ƙofar ɗakin ta hau kuka. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Humaira, in har kika ce zaki ringa mata kuka, tabbas baki biya ta ba Humaira, domin addu'ar ki a yanzu ita tafi buƙata, tunda Allah ya sa ta barki a raye. Kada ki ringa zubar mata da kwalla, ki daure ki yaƙi zuciyarki, kin ji Humaira? Na gyaɗa kai ina faɗin to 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 shikenan. Na goge hawaye na. Badamasi ya kawo kuɗi ya bani ya ce ga wannan ki riƙe, a cikin kuɗin ki ne da suke guna na tumulin takabar taki da aka baki a kotu, ko zaki wani amfani da su saboda kar ki zauna da yunwa kafin na dawo miki da kayan abinci. Ki yi haƙuri da yanda rayuwa ta zo miki Umaira, kin ji? Bani da kuɗi, dole sai dai ki taɓa wannan naki na hannun nawa. Da ina da shi nawa zan baki, in ya so naki nan gaba in kin fita ta kaba sai ki ja jari da su, in kuma na baki duk ki haɗa ki ajiye a gunki. To na girgiza kaina na karɓi wanda ya miƙo min ina godiya, na ce na gode Badamasi, Allah ya saka da alkhairi, wannan ma sun isa, ba zan karɓa duka ba, ka bar su a gunka za su yi amfani a gaba, kai ma dan Allah ka ɗauki 10,000 kai amfani da su, na baka halak malak. Yayi murmushi ya ce ba komai, ji nake tamkar yin hakan haƙƙi ne a kaina, domin mahaifiyarki ta bar min amanarki, matsala guda ɗaya da ba da ƙarfi gashi ni ma nauyin gidanmu a kaina yake, sai na yi ƙodago nake samu na kai musu kuɗi, kuma wallahi ba zan taɓa miki ko ƙwandala ba, zan ajiye su dai a gona. Na ji tausayin Badamasi matuƙa a zuciyata, na yi masa godiya kawai. Tafiyar Badamasi na daɗe a zaune a gun ina tunanin rayuwar nan da ba ta da amfani a gurina, tunanin ta ina zan fara shimfiɗa sabuwar rayuwa nake, don tabbas sabuwar rayuwa ce a gare ni, tunda babu uwa babu uba zan zauna. Dama can mutanen gidan ba kulawa suke da ni ba, tamkar ba jininsu ce ni ba. To bari yanzu da ban sanya za ta karke min ba, zaman kaina zan yi a sashen namu, ga zawarci da zan fara a yanzu. Tabbas yanzu dai suna na marainiya. Na hau matsar kwalla ina jin matuƙar tausayin kaina. Da na ga zaman bashi da amfani sai na miƙe tsaye na buɗe ɗakin da aka kulle da tsumma, na shiga ƙarewa ɗakin kallo wanda yake buɗuɗu da ƙura, gadon ma duk datti, aka na ɗauki tsintsiya na share ɗakin tas. Kwana biyu da dawowata amma babu wanda ya leƙo ni, kamar wacce ba su so dawowata ba. Sai da kaina ne na shiga sashin kawunan nawa na gaida su. Kawo Bala da ƙyar ya amsa min gaisuwar tawa, tamkar ya ga kashi haka ya juyo ya kalle ni shiƙiƙi ya watsar. Matarsa ko kallo na ma bata yi ba, bare ta nuna ta san ina gurin. Haka na baro sashin nasu jiki a sanye, amma da na dawo ɗaki sai da na yi kuka mai isa ta na bari. Da kai na ɗaya da ban san ya zan yi na je ga dangin mamana ba, da tuni na tafi na bar wannan bakin gidan. Sati na biyu a gidan da dawowa ta ban ga zuwan Badamasi ba kamar yadda ya ambata zai zo din, sai ne addu'a Allah ya sa dai lafiya. A haka ne ta rayuwa, akwai da babu, hakan zan zauna zan kwanta ban ci komai ba, sai na rame lokaci guda na yi yar fuska saboda yunwa da nake kwana da ita. Nakan je sashin kawuna baba malam, malam babba kenan, da yake shine babban su, malamin makarantar allon ƙofar gidanmu ne, shike da almajirai, ba wani shi gare shi ba dama. Kawo malam ba shi da zafafawa, ba shi da fada, baya shiga shirgin mutane sosai. Dama kawu Bala ya fi su rufin asiri, ya kuma fi su masifa da rashin mutunci. In zan kwana biyu da yunwa babu mai leƙo ni bare a tuna da ni a kan abinci. A sashin baba malam din ma ba koyaushe nake samun abinci ba. Wannan lamari yana ƙona min rai. Ana haka sai kusan gafa da masu ya zo min da buhun shinkafa ƙarami da manja da farin mai da ledar magi guda ɗaya. Na yi ta murna ina jin daɗi a raina. Tabbas yunwa ta ƙare, kuka na ya zo ƙarshe kenan. Badamasi ya zauna kusa da ni yana faɗin Humaira, da fatan baki fushi da rashin ganina ba. Na ce ai lafiya ke ɓoye mutum, ni ban yi fushi ba, rashin waya ne ma yasa ba mu ji juna ba ai. Ya ce da ni haka ne, ki yi min uzuri na rashin zuwa in sanar miki, tafiya ce ta taso min ta gaggawa, aiki aka sama min a Lagos, shi yasa na tafi ba sanarwar kamfani ne. Yanzu ma kuɗin farko aka bani na sati 2, zan koma ne gobe, shi yasa kika gani yau. To ya kike, da fatan dai komai lafiya? Na yi murmushi na cewa da masu lafiya kalau, sai dai kawai kuncin rayuwa na babu da yunwa da na fuskanta. Badamasi zafin raye yana faɗin yunwa kuma Humaira, wa iyazu billah, Ina kawo Bala yake barki da yunwa alhalin kuɗin ki yana hannunsa? Da mamaki na ce da Badamasi, kamar yaya yana hannunsa? Yaushe ka bashi ban sani ba? Badamasi ya gyara zama yana faɗin, ai tun ranar da muka dawo daga kotu bayan fitata daga nan muka yi kicibis da shi a waje, ya tsaye da ni ya min maganar kuɗin ki. To ni kuma na nuna masa yana hannuna, kuma kin ce na ajiye miki a gona zaki nema a gaba. Ai fa ya faɗa yana faɗin su ne dolanki da za su ajiye miki ba wani ba. Shi yasa kawai na bashi da na ga rai zai ɓaci. Kina nufin dai bai yi miki maganar kuɗin ba kenan? Raina ya matuƙar ɓaci da jin hakan. Na ce da Badamasi, wallahi ne kam sam kawu Bala bai ce min komai a kai ba, har da na je gaida shi bai min zancen ba, haka kuma bai min kallon arziki ba ma, ko abinci bai taɓa kawo min ba bare ya ci a cikin kuɗi na. Na fashe da kukan takaici da baƙin cikin wannan lamari. Badamasi ya miƙe a zuciya zai nufi wurin kawu Bala, na saurin dakatar da shi na ce, kar ka je don Allah ka bar shi, zan ga gudun ruwansa, don ko cinyewa yayi wallahi ba zan taɓa yafe masa ba, kuma in ma so yake ya ga yunwa ta kashe ni wallahi zan tashi na nema dan in rufa wa kaina asiri. Badamasi ya jimkana ya ce, a kenan yanzu dai a shawarce Humaira, mai zai sa ba za mu saka motar ki a kasuwa ba tunda tana ajiye a gidanmu, a saida ta kawai ki amfana da kuɗin. Na girgiza kaina na ce, kada ka fara ma, mu bar ta kawai, tunda na iya tuƙi zan ringa hawan abata kawai a gaba. Badamasi ya gyaɗa kansa ya ce, ai shikenan, to ki ƙara haƙuri akan wanda kike yi, ki jira dawowa ta, zan yi ƙoƙari in nema miki jari ki sana'a, ba zama zaki haka ba, kuma in miji ya fito miki ki auren ki kawai shine mafita. Na gyaɗa kai na ce, to na gode Badamasi, Allah ya biya ka da aljanna. Ya ce amin, ya miƙe tsaye yana min sallama tare da aji min 2000 ya fita. Da godiya da fatan alkhairi na bishi, ina jin wani farin ciki na shiga ta. A farko fa na yi tunanin Badamasi ko so na yake yi da yanda yake wahalta min, to ashe shi ba haka ba ne, yana yi ni don Allah, kuma yanda zaman mu a farko ya daɗi ni da shi a gidan Alhaji shi yasa yake min haka, dan na sha kyautata masa. Kenan a kanwa ya ɗauke ni ko ƴar uwa, kenan a ƴar uwa ya ɗauke ni, hakan ya min daɗi ni ma. A ranar baƙin cikin abin da kawu Bala ya min ne ya ringa na kurkusa ta, na ringa jin kamar na je na tsiye shi akan kuɗi na, sai dai kuma na ga rashin fa'idar hakan, sai dai kuma na ga rashin fa'idar hakan, gara in bi magana farko da na ambata in ga gudun ruwan nasa don babar masa zan yi ba, tunda ba ƙauna da yake ba. Tafiyar Badamasi da kwana 2 na fita kasuwa don yin ɗan cefane, tunda kayan abinci ya samu. Na shiga kasuwa na sai kayan miya da kifi, sannan na sai abin da zai min amfani duk a cikin 2000 nan da Badamasi ya bani. 500 kawai na rago saboda siyan ruwa da gawayi. Haka na fito daga kasuwar nan ina ta tunanin rayuwa, domin da wannan rayuwar da nake ciki gara min ma rayuwar gidan Alhaji, don ko babu komai akwai ni'imomi a cikin aure da jin daɗi. Bayan ma Alhaji da yake kyautata min, ga komai na jin daɗi nan burjik a gidan. Kawai dai in aka ce baka son mutum to lamari ya kwaɓe. Duk da hakan na so dai na zauna ne tunda ina morarsa. Rayuwar kuma ta fi min wannan tunda wacce da nake ciki a cikin yanci nake. Ina bakin titi na ji ana ta zuba ba min hona bayana kamar za a fasa min kunne da ƙaran. Raina a ɓace na jiyo da niyyar na yau mai yi min waɗannan masifa, sai na ga mace a cikin motar. Jikina ya sanyi, ƙura ido da na yi akan mamallakiyar motar nan, dan na san fuskar ta sosai, kamar yadda ita ma ta shiga shock na gani na. Bakin ta buɗe tana kallo na da mamaki, ni ma da mamaki nake kallon ta. Kowannen mu ya kasa magana, sai ma ni ce na nuna ta da yatsa, baki na yana furta sunanta, Saudat. Da sauri na ƙarasa ga Saudat, ban san ma na wurgi da ledar cefanen na ba, na je na rungume Saudat. Sai muka kama kuka wiwi kafin mu furta komai. Da muka ga za mu tara wa kanmu mutane sai muka shiga cikin motar. Saudat ta kalle ni ta ce min, Humaira, ashe za mu ga juna? Ya aka kuma na ganki a nan, siyayya kika zo yi ne? Na nisa na ce, kima ya aka na ganki a nan alhalin na san ba ku a garin ma? Saudat ta ce, wallahi kuwa ani na aure a Jigawa ne, bikin dangin mijina na zo, shine na kawo su kasuwar nan su yi cefanen abincin biki. Na kama baki na ce, wai kin yi aure Saudat, amma ban sani ba, ko ki neme ni lallai kin manta da ni, ban ji daɗi ba. Saudat ta ce, Humaira, koyaushe kina raina wallahi, kawai dai mahaifina ne ya riga ya min tsaiko da gidanku har ma area ɗin baki ɗaya, saboda har yau bai manta abin da aka yi mana akan ki ba. Kin san tijara fa kawun nanki suka yi mana, hakan ya sa muka bar unguwar muka ma bar garin. Daga baya kin ga kuwa dole ne zumunci ya nisa tsakaninmu. Aure na kuma ba a daɗe da yi ba, ba a daɗe da yi ba, don ko shekara ban yi ba. Na ce, haka ne, Allah ya sanya alkhairi, ina Umma ko baiwar Allah? Sauda ta ce, tana nan wallahi, ta kan yawaita maganar ki, ai ko watannin baya ta zancen ki. Ina mama kuwa, mace mai haƙuri da kau da kai? Ido na ya ciko da ƙwalla, na ce mata, ai mama ta rasu. Dan na hau bata labari na daga farko har ƙarshe. Sai ga mani da ita kuka ya dawo sabo, da ƙyar muka rarrashi kanmu. Saudat ta ce, wai yanzu Humaira har zaman ya gidan yari kikai ta sannu, wallahi kin ga rayuwa, duk rashin gata ne yasa aka miki auren dole, wallahi kawunan ki ba sa miki adalci wal, amma ba komai, rayuwa ce, ki yi ta haƙuri. Shawara ɗaya zan baki, in ki sami miji kawai ki auren ki shine mafita, in kuma Ki iya bijire musu, to kawai ki tsallake su, wallahi ki koma gaban umman mu ki yi karatun ki shine kawai. Na yi murmushi na ce hakan za a yi Saudat, na karɓi shawarar ki, gara na koma gaban umman shi zai fi min. Saudat ta tada motar ta ce ga sunan sun fito da kaya a hannunsu, bari na buɗe musu boot su saka, in ya so sai mu je da ke gidan ki gano kafin mu gama bikin na koma Dutse mu kasance tare a gidan bikin ko. Na yi murmushi na ce haka ne, mu je din. Zaki kwana nawa kafin ki tafi? Saudat ta ce ai ana gama biki jibi zan koma saboda Monday akwai aiki. Na fara aiki da wani asibiti a can Dutse. Na ce Allah ya taimaka. Ina rufe baki na sai ga yan uwan mijin nata su biyu sun iso da leda a hannayensu, manyan ledoji. Suka saka a boot kana suka shiga gidan baya. Ɗaya matar aure ce, yayar mijin Saudat ce, ɗayar kuma bazawara ce, fara kyakkyawa da ita, sai dai tana da surutu ga rawar kai. Muna zuwa suka fita da kayan mu ma ni da Saudat muka shiga gidan bayan ta faka motar ta ta ƙofar gidan. A ranar tare muka wuni da Saudat a gidan bikin nasu. Yan uwan mijinta masu kirkin gaske, haka suka jana a jiki suna nan nan da ni saboda Saudat ta nuna musu ni a matsayin yar uwarta ta jini nake, sannan suna son ta sosai. Mijin nata yana yi musu kuma bango ne shi a gunsu, yana da rufin asiri, aiki ne ya kai shi Jigawa, yana gidan gwamnati ne. Sosai na ji daɗin zaman gidan bikin nan. Ƙanwar mijin nata ita ce amaryar kuma Jigawar za a kai ta, shi yasa Saudat ta ce lallai tare za mu je don na gano gidanta. Kwana muka yi muna hira da Saudat na rayuwa, ina ta ƙara bata labarin yadda lamura suka kasance min. A nutse ne ta bata labarin da yanayin gidanmu da nake zaune da zaman auren da na yi da Alhaji har rasuwarsa. Saudat tana share hawaye ta ce ba komai Humaira, kaddara ki ce ta zo hakan, ke da ki kama kanki, sannan na yi miki alƙawari zan baki jari ki riƙe kanki, sannan motar taki ma gara ki saida ta saboda ba ƙaunar ki suke ba, kada su yi miki wani mugun abun. Na katse ta da cewa Saudat ba ni da ra'ayin saida abu haka, kuma yanda na iya tuƙin gara kawai na bar ta gaba za ta yi min amfani. Saudat ta ce to haka ne, Allah ya rufa asiri dai, ke dai in ki koma gurin umman tamu ki kame kanki, ki fara karatun ki, ki riƙe mutunci ki, sannan ki ringa business ko na sai da lasa-lasai ne da takalma ko a online ne, domin ni ma ina yi, ban dogara da iya aikin da nake ba. Bari na sa ido a arzikin miji kawai dai, na san yana ƙoƙarin kyautata min, yana yi min komai, don tun kafin na fara yin aikin ma fa shi ya bani jarin. Na ce ma Saudat masha Allahu, to Ubangiji Allah ya ƙara muku danƙon soyayya ya kawo zuri'a ɗaya ba. Saudat ta ce amin. Da safe Asabar ya kama, ranar ɗaurin aure, za a yi dinner. Dole gobe Ladi kuma za a wuce da amarya Jigawa Dutse. A ranar Saudat ce ta bani wani rintsatsen lace ta ce na saka. Ta saka aka yi makeup, sai gashi na fito dodar da ni ne mugun kyau. Tamkar na shirye bikin. To dama kan mu ɗaya da Saudat, cika ido kawai tafi ni dan tafi ni jiki, shi yasa kayan ba su wani kama ni ba dan ma Buba ce rigar. A gurin dinner kuwa ina gefe ni kaɗai a zaune dan Saudat suna can ana ta kujiba kujibar rabon kayan ta kawai, ita ce amara uwar biki, matar babban yaya. To sai ya kasance ina zaune shiru da ni, amma fa gurin ya ƙayatar da ni da alamu da tsada suka kama gurin. Gurin ya sha decoration ne, ga kujeru burjik, mai kiɗan su ma na musamman ne ya iya. Sai ga kanwar mijin Saudat, wannan bazawara mai rawar kan tsiyar nan, ta zo kusa da ni ta zauna, ta sha kwallas ɗinta, ta yi kyau sosai, an zubo da gashin doki har gadon baya, hannunta da rafar 'yan goma goma sabbi da yawa. Tana zama kusa da ni ta ce ke ƙawata, ya na ganki zaune ke kaɗai ba 'yar tayin hira kuma baki shiga rawa ba? Na yi mata dariya na ce ai ban iya rawar ba ne. Ta yi dariyar ita ma tana cewa ga wani tashi mu je ki liƙi mu dawo, kin ga aikin dan motsa ko. Ta miƙon sabbin kuɗin tare da kama hannuna ta ja ni cikin filin da ake cashewa. Na yi wa amarya liƙi na dawo na zauna can na baro ta tana rawar ta gwanin burgewa, sai kallo ya koma kanta saboda ta iya rawa sosai, aka yi ta mata liƙi ana tafa mata. Ni ma sai ta burge ni, na ji ta yi min a raina. Ba jimawa ta baro filin rawa ta dawo kusa da ni tana nishin gajiya. Na yi mata sannu, ta yi dariya ta ce ha ha, ai an saba, dan sana'a ta ce ma, in dai rawa ce da kuɗinta nake bazazawa. Ni dai ban fahimce ta ba, ban kuma tambaye ta nufinta na faɗin hakan ba. Can ta ce min kanwar Anti Saudat, wayya su nake ne? Na murmusa na ce Humaira. Ta ce wow Humi, nice name, ni kuma sunana Hafsat amma ana ce min Hafsi. Na gyaɗa kai kawai. Ta rage hannuna ta ce ina so mu ƙulla ƙawance don yanayin ki yayi min na wayewarki da jan ajinki. Na yi dariya na ce ba komai, Allah ya bar mu tare. Ta ce amin. Har aka tashi a taron dinner Hafsat na tare da ni, domin har samarin da ta kawo min wai sun zo mata daga Abuja gun aikinta. Ɗaya daga ciki shine saurayin nata Faruk, sai abokinsa mai suna Anwar. Mun gaisa da su cikin mutunci, ta nuna musu ni a matsayin ƙawarta. Take abokin saurayin nata ko ya kwaɗaitu da son karɓar namba ta, ta nuna masa bani da waya. Zaro ido ya ce kai baby, kamar ki a ce baki da phone, ya aka yi haka? Na ce ai faɗuwa ta yi ba daɗewa. Ya gyaɗa kai tare da zaro kuɗi aljihunsa ya miƙo min ya ce in sai waya. In ya so idan na siya ɗin na karɓi nambarsa a gurin Hafsat na kira shi. Da godiya na karɓi kuɗin, shi kuma.
Kuma abokin nasa Faruk, saurayin Hafsat, ya kawo 5,000 ya bani, wai ga gudunmawarsa ta siyan sabon layi. Shi dai burinsa in an siya a kira abokinsa don haɗin yayi masa. Na yi murmushi na karɓa da godiya ta, na ji daɗi sosai a raina. Ita kuwa Hafsat dariya kawai take yi. Abin mamaki kuma hannunta na cikin hannun Faruk, ba ta jin kunyar mutanen gurin. Gashi yan uwanta na ta zirga-zirga a gurin, amma kowa jikinta. Haka aka baje a gurin dinner, kowa na cikin nishaɗi ba mani Umaira da Allah ya kashe ya bani. Lallai zuwa na kasuwa ya amfani, tun da gashi a hankali bakin ciki na ya fara yayewa. Na farko haɗuwa ta da Saudat da muka daɗe rabon mu da juna. Na biyu kuma gashi na yi saurayi da na ji tashi guda ya shiga raina, domin kyautatawa tana ɗaya daga cikin abin da ke sa ka ji mutum ya kwanta maka a rai, ko wane ne ma kuwa. Don Hafsat ma na ji ta kwanta mu a rai. Ina so mu yi mu'amalar ƙawance da ita saboda ta nuna ƙauna, gashi ita ɗin ma mai kyautatawar ce, ga faran faran. Sai na ji na zama mace mai sa'a a yau. Na san hankali takaicin zaman gidan zai yaye, tun daga mafita na samu, zan koma zaman gaban maman Saudat. A daren ana gobe za mu tafi shiga ba, sai na ji abin mamaki. Sai na ji abin mamaki a bakin Saudat tana faɗan wai kar na sake jiki da Hafsat, ba macen kirki ba ce. Gabana ya faɗi, na shiga ruɗu saboda na yi tunanin ko Saudat za ta ce min ai Hafsat ɗin 'yar lesbian ce. Sai na ji ta ce wai Hafsat ta zama mara jin magana tun tana yarinyar ta har kawo girmanta a yanzu haka, ba ta zama a gaban iyayenta duk da mahaifinsu baya raye, amma uwarta ta ɗaure mata gindi, ba ta so a mata faɗa. Hafsat na yanda take so a rayuwarta, tana kwashe watanni a Abuja gidan gala, sannan ta sha yin ciki ana zubarwa kafin ta yi aure. Mahaifiyar Hafsat kishiyar baban mijin Saudat ce, ubansu ɗaya kenan da mijin Saudat. Kuma shi Yusuf ba shi da faɗa bare zafafawa, tun yana yi wa Hafsat faɗa har ya ƙyale ta, saboda a ɗakin su ba namiji, dama shi ne babba. Duk mata ne 'ya'yan babansu, mata bakwai ne a ƙasan sa, sai namiji guda ɗaya da yake ƙarami yana sakandare, shi ma a ɗakin su Yusuf ɗin yake. Gyara zama Saudat ta yi ta ci gaba da ce min auren Hafsat biyu duk kuma ba mutanen arziki take aura ba. Na farko ma ɗan shaye-shaye ne da ta kafe shi take so a dole, ba sa son ta aure shi, hakan suka bar ta aka yi auren, kuma auren bai je ko ina ba aka rabu. Dama shi ne ya mata ciki a waje aka zubar, kuma duk da aka yi auren ba su daɗe da shi ba suka rabu. Aure na biyu kuma wani tsoho ta aura mai kuɗi, har Saudi ya kai ta, daga ƙarshe kuma suka rabu saboda tana kula maza da aurensa ya hana ta, taƙi hannuwa, shi kuma ya sauƙe mata, amma fa ta yi arziki da shi don har filaye ta mallaka, sannan ta yi motar kanta a lokacin rabuwar tasu. Daga nan da ta fito kuma take yawon zuwa Abuja, a zuwan waigun ƙawayenta na can take zuwa, dan a can ta zama auren Alhaji Musa. Ashe ta zaman kanta take a gidan gala, har ma ta saba da zuwa ba tare da ta yi ƙarya gun ƙawa ko biki ta je ba. Da yake tana shaƙa uwarta kuɗi, sai ya zama bata bata faɗa ba ko ba bata bari a bata faɗa. Saboda ta ci gaba da faɗin, kin ji yadda rayuwar Hafsat take, don haka bana so ku yi sabo da ita, don kada ma ta jefa ki a irin rayuwar da take yi, don na ga tana ta shige miki, na san kuma zuciya ba ta da ƙashi. Dariya ne na cewa Sauda ta haba dai, ai ba daga nan take ba, ƙawance ne kawai za mu yi don jinin mu ya haɗu, ke dai kawai ki yi mata addu'ar shiriya shine kawai. Sauda ta ce ina yi mata saboda ni ma ai jinin mu ya haɗu, haka kuma bana bari mijina ya fushi da ita, nakan ce shi ma ya bi ta da addu'a, ko wani abu ne ya taso mata na aure ko na wani abun na taro, ina ƙoƙarin yi masa, dole in ga yi mata gudunmawa, don hannunka baya ruɓewa ka ce zaka yanke kayar, dole dai naka naka ne. Ni dai fata na shine ki lura kawai. Na za ku ɗaya na ce haka ne, Allah ya sa mu dace. Washe gari Lahadi, tun safiya wajen ƙarfe 10 aka fara shirin tafiya kai amarya, wanda ango ya turo motoci na abokansa da dangin sun kai 10, don tun da aka yi ɗaurin auren jiya Asabar ba su koma ba, sun tsaya an yi dinner ɗin da su. Dama shi ma a can dutsen yake, abokin Yusuf ɗin Saudat ɗin ne.
To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin wannan zazzafan littafi mai faɗakar da ku da nishaɗantar da ku, wato littafin 'Yar Bariki Ce ko 'Yar Gala, a cikin wannan zazzafar tasha mai farin jini da kuma kawo muku ƙayatattun karatu don faɗakarwa da nishaɗantarwa, wato tashar Ku dai kada ku manta, mana masu ƙara muku tuni da ku danna subscribe, liking da kuma ajiye comment, wato rubutaccen saƙo.
Abokin Hira.
Sai kun ji mu.